Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na tunanin zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Emile Smith Rowe, da kuma 'yan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona guda biyu, wanda suka hada da Raphinha da Ferran Torres, in ji jaridar Mail Sport. A nan kuma an bayyana cewa masu shiga tsakani da dama ne suka tuntuɓi wakilin ɗan wasa Eden Hazard domin ba shi damar komawa ƙungiyoyin Marseille, OGC Nice ko kuma Lille. Amma tsohon ɗan wasan gaban na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya ƙi amincewa da dukkan tayin ƙungiyoyin. An bayyana cewa burin Hazard shine ya daina buga wasan ƙwallon ƙafa ya yi ritaya. Sai dai mukarrabansa na ƙoƙarin zaburar da ɗan wasan ya ci gaba da wasan ƙwallon ƙafa, in ji jaridar Foot Mercato. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Al Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia na shirin miƙa tayin euro miliyan 150 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a kan siyan ɗan wasa Mohamed Salah. An bayyana cewa biyan euro miliyan 100 shine biyan farko tare da ƙarin euro miliyan 50. Yarjejeniyar cinikin za ta zama mafi tsada a tarihin wasan ƙwallon ƙafa ƙasar Saudi Arabia kafin komawan Neymar a kan biyan euro miliyan 90. An bayyana cewa kulab ɗin na Saudiya zai bawa ɗan wasa Mohamed Salah albashi iri ɗaya da na Neymar Junior da kuma Cristiano Ronaldo. A matsayin tunatarwa, za a rufe kasuwar musayan 'yan wasa a ranar 20 ga watan Satumba a ƙasar Saudi Arabia. Saboda haka, ƙungiyar Al Ittihad suna da fiye da makonni 3 a ƙoƙarin cimma rufe yarjejeniyar siyan ɗan wasa Mohamed Salah idan Liverpool ta amince, kamar yadda James Benga ya bayyana. An bayyana cewa ɗan wasa Carlos Baleba za a duba lafiyarsa a Brighton a yau. Sanarwa a hukumance za ta biyo baya a tsakanin waɗannan kwanakin. Biyan ƙunshin euro miliyan 27 da ƙarin euro miliyan 3 tare da kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2028 an cin musu, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shiga mataki na ƙarshe akan tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers domin siyan ɗan wasan ta Matheus Nunes. Sabon tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City an bayyana cewa ya huce tayin biyan euro miliyan 60. Ana samun ƙarin tabbaci kuma ana tunanin za a iya cimma yarjejeniyar nan ba da jimawa ba, in ji Romano. Da zafi-zafi kuma yanzu-yanzu, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli za ta fafata tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wajen neman siyan ɗan wasan tsakiyar ƙasar Morocco da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina Sofyan Amrabat, kamar yadda jaridar Marca ta bayyana. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta yi ƙoƙarin dagewa akan zawarcin ɗan wasa Marco Cucurella ko kuma Marcos Alonso kafin a rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan a matsayin wanda zai maye musu gurbin ɗan wasa Luke Shaw wanda ya ji rauni, in ji Express da kuma Star. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon sun tattauna akan ɗan wasa Bradley Barcola a makon da ya gabata, amma a halin yanzu yarjejeniyar ba ta tare da Chelsea. An fahimci cewa Chelsea na tunanin duba zaɓuɓɓuka daban-daban, kamar yadda Olympique Lyon ta buƙaci ɗaukar ɗan wasa Andrey Santos a matsayin aro a wani ɓangare na yarjejeniyar. An bayyana tattaunawar Barcola zuwa Chelsea ta tsaya cak tun bayan lokacin da ɗan wasa Andri ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Al-Arabi ta ƙasar Qatar na shirin aikewa da wani tayi na siyan ɗan wasa Marco Verratti. Sai dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tuni ta yi watsi da tayi guda biyu daga ƙungiyoyin Al-Hilal da kuma Al-Arabin, yayin da ƙungiyar ta Qatar yanzu take fatan ci gaba da tattaunawar domin kammala ta. An bayyana cewa ƙungiyar Al-Arabi za ta yi hoɓɓasa kuma ta miƙa tayin siyan ɗan wasa Marco Verratti idan babu tayin ɗan wasan da ya zo daga yankin Turai. An tabbatar da cewa ɗan wasa Joao Cancelo zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matsayin aro da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. An bayyana cewa kawo yanzu ƙungiyoyin suna kan musayar takardu kan yarjejeniyar aro tare da batun zaɓin siyan ɗan wasan. Haka zalika an bayyana cewa ɗan wasa Joao Cancelo yana shirye domin ya kammala tafiyarsa birnin Barcelona. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shaida wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United cewa kamar yadda al'amura ke tafiya kawo yanzu, Ɗan wasa Harry Maguire zai ci gaba da zama a filin wasa na Old Trafford. An bayyana cewa West Ham ta ci gaba da sha'awar siyan ɗan wasa Maguire. Amma har yanzu kuɗin da za a biya Maguire a matsayin albashi shine babban ƙalubale, a cewar jaridar Sky Sport. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta bayyana wa Arsenal cewa ba za ta shirya amincewa da tayin ba da aron ɗan wasanta Eric Garcia ba. An bayyana cewa Arsenal yanzu na aiki a ƙarƙashin fage domin siyan ɗan wasa Garcia daga Barcelona kafin a rufe kasuwar bazaran nan. Barcelona na son a biya ta euro miliyan 20 kafin ta bar ɗan wasan ya tafi, duk da cewa yana da kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2026. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG ta aike da sabon tayi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV akan ɗan wasan gaban gefenta Johan Bakayoko. Tattaunawar tana matakin ƙarshe tare da kulob ɗin. An yi watsi da tayin PSG na tayin euro miliyan 25. PSV na son a biya ta euro miliyan 30 da kuma sanya yarjejeniyar samun kaso na siyar da ɗan wasan a nan gaba. Tuni an cimma yarjejeniyar shari'ar sirri akan kwantiragin shekaru 5 tare da zaɓin ƙarin shekara ɗaya. Wani labari ya bayyana cewa shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan za su kasance a Portugal a sa'o'i masu zuwa domin tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto akan siyan ɗan wasan ta Mehdi Taremi. An cimma sharuɗan sirri kusan kwanaki 10 da suka gabata tare da kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2027. Sa'o'i masu zuwa za su kasance masu mahimmanci domin ƙoƙarin cimma yarjejeniyar tsakanin ƙungiyoyin. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta buɗe tattaunawa domin ba da sabuwar yarjejeniyar kwantiragi ga ɗan wasa Fermin Lopez. Ƙwararren matashin ɗan wasan da aka haifa a shekarar 2003 ya nuna burgewa sosai a wasannin share fagen kakar wasa ta bana. Za a yi tattaunawa da wakilin ɗan wasa Fermin domin cimma matsaya, in ji Romano. Tare da ALB Data Sub za ku iya kallon wasannin gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai, wasannin gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Datar ALB za ta ba ku damar kallon wasannin manyan league league guda biyar na Turai, wanda suka hada da gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, gasar Serie A ta ƙasar Italiya, Bundesliga ta ƙasar Jamus, da kuma gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Muna maraba da ku a koda yaushe akan manhajar application ɗinmu ALB Data Source. Ga masu buƙatar son kasancewa a koda yaushe akan intanet, maza ku garzaya Play Store na kan wayar ku domin ku yi downloading ɗin application ALB Data Source. Muna sayar da datar MTN kowace iriya ce, muna sayar da datar Airtel mai sauƙi, datar 9 Mobile mai ƙarko, tare da datar Glo mai ingancin gaske. Duka a cikin application ɗin ALB Data Source. Ga masu burin yin magana da mu, za ku iya mana magana akan manhajar WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye a lambar waya 09065544250. Bugu da ƙari, kuna da damar bin mu a shafinmu na intanet albdatasub.com.ng. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149.
Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.